أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Yau na ga watan Al-Muharram ne? Ni ba na so in faɗa tun da saɓani ake ta yi ne. Hudu ne? To wai an ce yau 4 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na bakwai ko takwas? Na takwas ga watan Afrilu shekara ta 2000 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Yau za mu tashi kan babun fil iktisadi fil ibada. Haka ne ko? Wannan babin shi za mu tashi. Babun fil iktisadi fil ibada. Wannan babi ne da yake magana dangane da al iktisadi, tsakaitawa, fil ibada, wajen wanzar da ibada. Wato addinin musulunci ya ginu ne bisa ga tsakaitawa. Ba a san mutum ya yi sakaci, haka kuma ba a san mutum ya wuce gona da iri. Da haka nassoshi da malam zai kawo na Alkur'ani da hadisi, dukkansu waɗanda suke nuna shar'antuwar ko kuma cewa a wannan tsari na addinin musulunci ana son tsakaitawa ne cikin al'amura. Qala Allah ta'ala: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wa qala ta'ala: yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce taha, wannan haruffa guda biyu ta da ha, Allah ne kadai ya san menene yake nufi da su. Ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu saukar da alqur'ani akan ka ba ya kai wannan annabi mai girma, litashqa, dan ka wahala. Ba mu saukar da alqur'ani akan ka ba dan ka wahala. Ma'ana dukkan dangin umarni da ke cikin wannan alqur'ani ba abu ba ne mai wahalaswa ga ɗan adam, abu ne da ɗan adam zai iya yi, ba wanda ba zai iya yi ba ne. Don Allah baya ɗorawa mutum abin da baya iya yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan Allah maɗaukaki ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ubangiji ta'ala yana nufin sauƙi gare ku, baya nufin tsanantawa gare ku. Yana nufin sauƙi gare ku cikin ayyukan ibada. Da haka ba zai ɗora muku abin da za ku kasa ba ko abin da zai faskare ku ba. Haka kuma baya nufin tsanani gare ku cikin dukkanin ayyukan ibada, ko kace cikin dukkan kowane irin abu cikin al'amuran shari'a. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dakhala alaiha wa indaha imra'atu. قال: من هذه؟ قالت: هذه فلانة تذكر من صلاتها. قال: ما عليكم بما تطيقون، فوالله لا يمل الله حتى تملوا. وكان أحب الدين إليه ما داوم عليه صاحبه. متفق عليه. وعن عائشة، an karɓo wannan hadisi daga Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad dakhala alaiha. Lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya shiga wurin ta ita Aisha. Wa inda hamra'atun, alhalin a lokacin akwai wata mace tattare da ita. Wa ɗin nan wawul halti, wal halu sa'ata dukhuliha wujidat imra'atun, wato ga wata mace tare da ita daidai lokacin da annabi ya shiga. Qala, sai manzon Allah ce, man hadhihi? Dan Allah mai surutun nan ka daina. Man hadhihi, wace ce wannan? Qalat.
Sai Aisha ta ce hadihi fulana, wannan wance kenan, wance ta ambaci sunanta. Shi marwayacin hadisin kila bai riƙe sunan ba, dan haka sai ce dai Aisha ta ce wance, ta ce wance ce tazkuru min salatiha. Aisha ta ci gaba da ambatar yawan sallar da wannan mata take cikin dare, ta yadda har ba ta rintsawa. Kala, da manzon Allah ya ji labarin irin ibada da take cikin dare wadda ta tsananta maka da yawa, kala sai ce ma, ya ce asha tir, yaya za ta yi haka? Alaikum bima tutiquna, lalle ne gare ku ku lizinci abin da za ku iya yi. Fa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, la yamallu Allahu hatta tamallu, Ubangiji baya kosawa har sai ku kun kosa. Abin nufi cikin ayyuka na ibada ku ɗauki wanda za ku iya. Galibi wannan magana manzon Allah yana fuskantar da irinta ne ga mutumin da yake zurfafawa cikin nawafi. Amma dama cikin farillai duk abin da Allah ya ɗora mutum, abin da mutum zai iya yi din ne. Amma cikin nawafil ne da yake su nafilfili iri biyu ne. Akwai annawafil al-mutlaqa, nafilfili da suke sake ba kaidi, an baka dama ka yi adadin da kaga dama. Akwai annawafil al-muqayyada, akwai nafilfilin da aka kayyade su da wani adadi na raka'o'i wanda mutum ba zai wuce su ba. Alal misali raka'atan al-fajr, raka'a biyu ce mutum ba zai wuce su ba. An gane ku? Wannan tana cikin annawafil al-muqayyada. Amma kamar nafilfili mutlaqa a kamar mutumin da ya zo masallaci da wuri kafin liman ya fara huɗu ba, ka ganin gurin adadin da za ka yi na nafilfili na raka'o'i shari'a ba ta iyakance maka ba. Da haka manzon Allah ma sai ya ce mutum ya sallaci abin da Allah ya so ya sallata, kaga ba tare da adadi ba kenan. To su nafilfili waɗanda suke muƙayyada, tunda dai mai ƙayyade adadin shine manzon Allah, su ma za ka ishe adadin wanda ba zai Faskari mutane ba ne ba. To amma inda ake samun wahala zuwa a nafilfili al-mutlaqa, waɗanda manzon Allah bai iyakance adadinsa ba da bakinsa, to irin wannan sai ka samu wani yana ta yi da yawa ya tsananta wa kansa sama da yadda ake buƙata, ko alal aƙalli ya ɗauki wani adadi da zai ɗora ma kansa wanda in ya yau kila kuma sai an yi kwana 10 kafin ya sake maimaita irin wannan. To a madadin irin wannan kamata ya ɗauki ɗan kaɗan wanda zai iya yi kullum kullum, ya fi ya ɗauki mai yawan da zai yi gobe ko jibi kuma ya kasa. Da haka sai ce alaikum bima tutiquna fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Sai Aisha ta ce wa kana ahabbu ad-din ilayhi, shi manzon Allah ya kasance mafi kaunatuwar addini ya zuwa gare shi ma dawama alaihi sahibu, abin da ma'abucinsa ya dawwama akai. Ma dawama alaihi sahibu, abin da ma'abucinsa ya dawwama akai. To irin wannan aikin shi Allah ya fi so sama da irin aikin da mutum zai fara amma daga baya kuma ya zo ya daina. To a taƙaice dai wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa ku rinka lizantar abin da za ku iya, magana ce ba wai ta takaitu ba kan wannan mata da ta je take ba da labarin ibadar ta har manzon Allah ya ji ya fuskantar da magana zuwa gare ta. Duk da magana ta shafe ta a karan farko, to amma kuma ta game kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmi. Da haka ma da manzon Allah zai mata magana bai ce ba alaiki bima tutiqina, dan kar ka fahimci wannan abin ita kaɗai ya shafa, sai ce alaikum, ya amfani da lamirin jama'a wanda ya shafi dukkan ɗaiɗaikun musulmai gaba ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito. Mala ce wa ma, kalmar nan ta ma kalimatu nahyin wa zajr, kalma ce ta hani, kalma ce ta tsawa, zaka tsawata wa mutum da ita idan ya abin da bai dace ba. Wa ma'ana la yamallu Allah, abin da ko hadisi yake nufi da cewa la yamallu Allah ay la yaqta'u thawabahu ankum wa jazaahu wa jazaa'a amalikum. Ubangiji ba zai yanke ladansa gabarin ku ba, ba zai yanke sakamakon ayyukan ku ba. Wa yu'amilukum mu'amalatal mali, Har ya mu'amalance ku irin mu'amalartan wanda ya kosa. Allah ba zai haka ba hatta tamallu, har sai in ku ne ko kosa, fatatruku, kuka bar aiki dan kanku, to shi ma kuma sai yanke ladan kenan. Da haka ya fayan bagi lakum an ta'khudhu ma tutiquna dawama alayhi, ya dace gare ku ku riki irin abin da za ku iya dawwama a kansa, liyaduma thawabuhu lakum, domin wato ainihin ladansa da sakamakonsa ya dawwama gare ku, wa fadluhu alaikum, kuma domin falalan Allah ya dawwama gare ku. Abinda ake nufi dai shine, idan ka fara aiki yau kai mai yawa irin wanda ba za ka iya maimaita gobe da jibi ba, kaga yau da kai aikin da yawa din da ka ɗauka shi yasa sai ka kosa gobe ka kasa yi. Yanzu kai ne ka kosa, shi kuma Allah lokacin da kake aikin ya tanadi lada, kana kosawa ka daina, shi kuma shi ma sai yake bi, sai yake lada. To amma idan ka ɗauki biyu ka yi yau a baka ladan, gobe ma ka yi a baka ladan, yadda kai baka kosa wajen aikin ba, Allah ma ba zai kosa ba wajen baya da saka. Ina fata an fahimta. Ubangiji baya kosa wajen ba da saka. Shine suke cewa wato alamar ƙauna shine a zo yau, a zo gobe, a zo jibi, a zo gata, wannan shine alamar ƙauna. Amma a zo sau ɗaya a yanke kuma ba za a sake komowa ba sai bayan wani lokaci, to ƙauna ta yi rauni kenan. Alamar bawa na fatan rahamar ubangijinsa shine kullum yana tare da shi cikin ayyukan ibada. Amma ya fara ya yanke, ya fara ya yanke, wannan akwai wato ainihin abin nan a ciki wanda yake nuna wato a mutum bai kai yadda ake buƙata ba. Wallahi yadda kuke tattaba hannun nan ku haka yana ɗaukar hankali na gaba ɗaya. Ina ganin mu dakata sai kun gama sai ciki. To kun ji speaker ba sa yin kuɗi, sai ku gyara. Ba ka ba zan fahimci ku.
Za ta ɓata ma rukuni.
وعن انس رضي الله عنه قال: جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه واله وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلما أخبروا كأنهم تقالوها وقالوا: أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. قال أحدهم: أما أنا فأصلي الليل أبدا. وقال الآخر: وأنا أصوم الدهر ولا أفطر. وقال الآخر: وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إليهم فقال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Anas ibn Malik, ya ce ja'a salasatu rahatin ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu mutane uku sun zo zuwa ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce rahab, adadin da ya kai uku kuma bai wuce 10 ba, uku, biyar, bakwai, har tara, duk ana kiransu rahat. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Waɗansu mutane uku sun zo ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna tambaya dangane da ibadar matan annabi sallallahu da amincin Allah su tabbata gare shi, yaya ibadarsa take. Wato kaga galibi idan ana son a san halayyar mutum, ba a tambayar wanda yake nesa da shi, sai a tambaye wanda yake mai kusa da shi, shine zai fi ba da bayanin halayensa. Kuma musamman wanda yake kusa da kai, min aqrabin nasi ilayk zawjuk, matarka tana cikin mafiya sauran jama'a kusanci da kai. To da haka sai suka tambaya dangane da ibadar annabi, a ba su labari dan su ma su je su dora yin irinta. Falamma ukhbiru, yayin da aka ba su labari, ka annahum taqalluha, sai ya bayyana a fuskokinsu kamar suna ganin ai wannan tayi kaɗan, yanzu dama iya abin da yake yi kenan, suke ganin ai abin ba yawa. Wa qalu, amma daga baya sai suka ce aina nanu Min annabi sallallahu alaihi wasallam, ina mu ina manzon Allah tsara da manzon Allah tabbata gare shi. Ma'ana in shi ya takaita a nan, mu dan me za mu takaita a nan gurin? Wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Hakika shi an riga an gafarta masa abin da ya gabata na zurbansa da ma wanda ya rage. To tunda shi ya riga ya samu wannan garanti din, mai yiwa wannan yasa yake takaitawa cikin ibada. Mu ko ba mu da wannan garanti din, dan me za mu takaita? Qala ahaduhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce, amma ana fa usalli al-laila abadan. Yace amma ni daga yau zan ci gaba da salatan dare sallah wala uftir. Yace ni ko zan yi azumi a dukkan kwanaki gaba ɗaya na duniya, shine addahar din, ba zan taɓa shan ruwa ba.
Akwai abadan.
Wa qala al-akhar, eh.
Akwai abadan.
To ana wadai babu. Wa qala al-akhar, ɗayan ko ya ce, wa ana a'tazilu an-nisaa, ni kuwa zan nisanci mata ne in kaurace musu, fala atazawwaju abadan, har abada ba zan yi aure ba. Yayin da suka sha wannan alwashi, kowa ya faɗi irin abin da zai yi. Mutum na farko ya ɗauki samfuri na sallah wajen ibada, ita zai yawaita. Mutum na biyu ya ɗauki samfuri na azumi wajen ibada, shi abin da zai yawaita kenan. Mutum na uku kuma ƙauracewa dukkan waɗansu dangin ababen sha'awa ne, wanda mafi sha'awar abin sha'awa a duniya ba kamar mata. Sai ce wa ana atazilu nisaa fala atazawwaju abada. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilaihi, sai manzon Allah ya zo gare su. Faqala, ya ce, antumul ladzina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza ɗin nan na su, wato wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wannan ku ya ce kaza, ko ɗayan ku ya ce kaza, ɗaya ya ce kaza, ɗaya ya ce kaza. Amma wallahi inni la akhshakum lillah. Ama ku saurara ku ji, shine lafazin ama, kamar ala lillahi alwahid alqahhar. Ama ku saurara ku ji, inni la akhshakum lillahi, lalle ni na fi ku jin tsoron Allah, wa atqakum lahu, kuma na fi ku tsare dokokin Allah. Lakin ni asumu, tare da haka ni ina yin azumi, wa uftir, kuma ina shan ruwa, wa usalli wa arqud, nukan yi sallah da dare, wa arqud, kuma nukan kwanta in yi bacci idan na gaji, wa tazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Ma'ana ya kai mai cewa zaka je kai sallah gaba ɗayan dare, ka saba ma shari'ata, domin ni a dare ina yin barci sannan in tashi in yi sallah. Ya kai mai cewa zaka yi azumi kullum kullum, kai ma ka saba ma shari'ata, domin ni ina yin azumi yau gobe in aji. Ya kai mai cewa ka kaura cewa mata ba za ka yi aure ba, ni fa ina auren mata. Wannan shine tafarkin rayuwa da manzon Allah ya nuna musu irin nashi. Sai ce famar raghiba an sunnati, dukkan wanda ya kyamaci sunnata, falaysa minni, baya tare da ni. Famar raghiba an sunnati, dukkan wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Wato kaga su abin da suka so su yi zurfafawa cikin al'amuran ibada. Shi ko manzon Allah abin da ya ba su labarin yana yi shine mai tsakaitawa cikin lamuran ibada. Baya gujewa kiyamul layl a ce gaba ɗaya yayi kwanaki bai yi ba, ko a ce baya yi ma gaba ɗaya. To amma kuma baya rayar dare gaba ɗaya. Baya ɗaukan azumi, baya kauracewa azumi a ce gaba ɗaya baya yin azumin nafila sai na farilla. Idan Ramadan ya zo ya wuce shikenan, kuma sai Ramadan ya sake zuwa. To amma baya ɗorawa kansa kuma cewa kullum sai yayi, wata rana yayi, wata rana ya bari, wata rana yayi, wata rana ya bari. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam bai kaura cewa mata ba, to amma kuma ya takaitu ne akan na aure, bai ƙetare na aure ba zuwa kuma wato anishin farka akan titi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan shine mai tsakaitawa cikin al'amuran ibada. Haka ake so a kowane babi mutum ya tsakaita. Kar ka kaura cewa abin gaba ɗaya, amma idan za ka yi kuma kar ka wuce iyakacin inda ya dace ka tsaya. Wannan shine tsakaitawa cikin ibada. Da haka sai manzon Allah ce fa man raghiba an sunnati, dukkan wanda ya kyamaci sunnata. Idan an ce raghiba an, aka yi ta'addi da an, ya nuna kyama kenan. Amma idan an ce raghiba fi, ya nuna sha'awar abu kenan. An gane ko? Raghiba fi talabil ilmi, ma'ana ya nuna kwaɗayi wajen mai neman ilimi. Amma raghiba an talabil ilmi ya nuna mai kyama ga neman ilimi.
Wato kaga lafazin ma'anarsa ɗaya, to amma kuma yakan sha bamban ta fuskar ma'ana idan yayi ta'addi da an ko in yayi ta'addi da fi. Faman raghiba an sunnati wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Manzo Allah ce wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. To me ake nufi da sunnar annabi a nan gurin? A nan gurin ana nufin tsarin da annabi yake kai ta fuskar aqida, ta fuskar ibada, ta fuskar mu'amala. Duk abin da yake sunnar annabi ne mutum ya kyamace shi to baya tare da annabi. To a nan sai malamai suke yin bayani. Waɗansu sun taƙaice sunna a nan da cewa shine dangogin ibada waɗanda suke ba wajibi ba. Kamar idan mutum ya kyamaci sunnar annabi, ma'ana baya tare da shi akan tafarkin sunna, duk da yana tare da shi a ɓangaren tauhidi, yayi imani, yana da aƙida. Waɗansu kuma suka fassara sunna ɗin da cewa dai shine salon rayuwar manzon Allah ɗin. Ma'ana dukkan wanda ya kyamaci sunnar annabi, in dai kyama ne ko mustahabbi ne ka kyamata, ka san ko sunnar annabi ne, an gane ko? Inda ka zama kai kafa kowa aqida a duniyar nan, aqidar ba za ta yi maka amfani ba. Da akwai bambanci tsakanin ban yi abu ba da kuma na kyamace shi. Da akwai lokacin da za ka yi abin kuma kana cikin mai kyamar, yanzu wannan yin zai maka amfani? Kyamatar sunnar annabi zai iya sa mutum ya bar musulunci. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa babban wa'idi ne wannan da manzon Allah ya bar shi a ɓoye, ma'ana razanaswa ne, dan saboda ya ƙunshi kowace irin ma'ana. Ya iya yiwa falesa minni baya tare da ni a musulunci, falesa minni baya tare da ni a gidan aljanna, falesa minni ala tariqil mustaqim, falesa minni fi, zai iya ɗaukan kowace ma'ana da za ta iya firgitaswa. To tunda ko abin haka yake, to ya zama wajibi kenan mutum ya shiga taitayensa, kar a ce ga wani abu ya tabbata sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya zanto kana kyama. Ƙyale cewa kai rago ne ka kasa yin wannan, wannan daban. Ka kasa yi, duk wanda ya ganka kai rago ne sai ka hakura da wannan. Amma ka fito ka kyamaci abin, kila ma har ka yi izgili da shi ga wanda yake yin sa, to wannan zai iya kai mutum zuwa garin da Allah ya tsare. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Kuma wannan ke nuna mana ashe baya daga cikin zuhudu salatin dare gaba ɗaya, sannan baya daga cikin zuhudu wanda shari'a ta shar'anta kin yin aure. Domin duka mun yadda dai annabi na zuhudu ko bai? Duk wani wanda za a ce zahidi ne a duniya, to waye shugaban zuhad gaba ɗaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi yayi aure. Ashe mutumin da yake yin aure ya ce zuhudu yake yi, ko a ce gashi ya shekara 40 yana sallar asubahi da alwalan lisha. Wannan duk barazana ce ko yana sallar asubahi da alwalan lisha'i, ma'ana baya kusantar mata da dare, kiyamul laili yake, kuma baya barci da dare. To kaga wannan yanzu ƙoƙari ake ma ya zama sauran gama garin musulmai tukuna, ba wai ya zama wali ko wani abu. To annabi bai sallaci dare gaba ɗaya, shi kuma ya sallaci dare gaba ɗaya. Tunda duk wanda aka ce baya a yayi shekara 40 yana sallar asubahi da alwalan lisha, abin da ke faruwa kaga dai bai sadu da mace ba cikin dare, sannan kuma bai yi barci ba, domin in yi barci alwala ta kare, in ya kusanci iyali kuma janaba ta kama shi. To shi shekara 40 baya barci, baya baccin dare, sallata dare yake gaba ɗaya. Gashi ko annabi ya ce wa waɗannan ni ga halina, usalli wa arqud. Sai dai waɗannan da ake kawo kaza sun yi kaza don saboda haka suna da daraja iri kaza. To da ya kamata mu auna irin ababen da ake faɗa mana da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga kusanci ko nesanci ko ya amincewa da cewa mutane na gari ne sun zama abin koyi kuma ababen girmamawa. Ta bangarori daban-daban wannan hadisi na nuna falalar aure, tun daga shi annabi ya ce wa tazawwajun nisa. Sannan kuma hadisin yana nuna kenan ashe mace wadda take mai aure in ta magana ta fatar baki ita da wani mutum wanda yake ajanabi ba muharraminta ba, cikin abin da yake ba magana ce ta wurgi ba, ya halatta, ba ta saba ma Allah ba. Dan gashi matan annabi sun ba da ansa da waɗancan sahabbai suka tambaye su, gashi kuma rijal ajani. Ina fata an fahimta. Ashe wannan yanzu da sautin mace din ba al'aura ba ne ba, dan da al'aura ne matan annabi ba za su yi magana da sauran waɗansu mazaje ba. Gashi kuma waɗannan mazajen ba 'yan gida ba ne, nika gari suka yi suka zo gidan annabi suna tambayar ya yake ciki, da dai sauran ababai da za a iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: هلك المتنطئون. قالها ثلاثا، رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yarda a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Har so uku ya faɗi wannan magana. Yace halakal mutanatti'un, masu zurfafawa sun halaka. Halakal mutanatti'un, masu zurfafawa sun halaka. Annabi ya maimaita wannan har so uku. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito. Imamu Nawawi ya ce al mutanatti'un, waɗanda ake kira al mutanatti'una, al muta'ammiquna, waɗanda suke zurfafawa, suke kakale, al mutashaddiquna fi ghairi mawdi'i tashdiq, waɗanda suke zurfafawa cikin wurin da baya buƙatar zurfafawa. To Imamu Nawawi kamar shi ya ɗauki wannan hadisi ya saka shi a wannan babi don ya nuna zurfafawa cikin kowane irin al'amari ta zama kishiya ne na al-iktisad, bin abu tsakatsakiya, wanda shine asalin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da a cikin zancen duniya, zance ne hira, idan ka fi hira da yawa kayi tanattu. To amma galibi sukan yi amfani da kalmar at-tanattu, musamman su malaman salaf, ga waɗanda suke zurfafawa wajen ƙoƙarin gane abin da ba a iya gane shi, musamman a babin tauhidi, su yi ƙoƙarin gano wani abin da ya shafi Allah, irin abin da Allah da kanshi bai bayyana ba ko manzon Allah bai bayyana ba, sun su yi ƙoƙarin sai sun kalato abin, ko kuma su yi ƙoƙarin sai sun yi wani bayani irin bayanin da Allah da manzansa ba su yi ba, wanda har zai ci karo da abin da Allah yake nufi ko abin da manzon Allah ke nufi. Kaga wannan zurfafawa cikin zance ya sa har sun wuce inda ake buƙatar su tsaya dangane da abin da ya shafi imani ko aqida ko tauhidi. An Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد ولن يشاد الدين إلا غلبه، باب أحد فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. رواه البخاري. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare ta a gare shi. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: inna ad-dina yusr. Ce lalle addini mai sauƙi ne. Lalle addini na musulunci mai sauƙi ne. Duk inda kaga wahala ta yi yawa a cikin addinin nan, to ka tabbatar an shiga bid'a ne. In an tsaya akan doron sunna ba za a wahala ba. Ina fata an fahimta. Dan siffar da Allah bai wa annabin da ya zo da addinin, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shine siffar annabin da ya zo da wannan shirya ke. Azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahalshe ku yana da nauyi a kansa, don haka ba zai iya kawo muku, ba zai kawo muku shi ba. Harisun alaikum, yana da kwaɗayi gare ku ya gan ku cikin abin da za ku iya yi, yana kwaɗayi gare ku na ku dace da rahmar Ubangiji. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne da jin kai dangane da mummunai, da haka baya kawo musu abin da za su kasa. Shi yasa ma'aunin sunna shine sauƙi, abin da ko dai dukan mutane za su iya aikatawa ko mafiya yawa za su iya aikatawa. Ma'aunin bid'a wahala, ko dai dukkan mutane ba za su iya yi ba, ko cikin dukkan 200 ne za su iya yi, to bid'a kenan. Duk abin da kaga ya faye wahala bid'a ne, duk abin da kaga yana da sauƙi ya zama tsaka-tsakiya sunna ne. Ina fata an fahimta. Aikin hajji da aka ce a tafi, sai Allah madaukakin sarki bai ce kowa da kowa ba, sai ce me? Man istata, man istata, walillahi ala nas hijjul bait man istata ilayhi sabila. Bai ce kowa da kowa ba, wanda ya sami iko. Sallah tunan ita ce rukunin addini. Manzo Allah ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jamb. Yi sallah tsaye, in ka kasa ko ma ka yi ta zaune, in ka kasa ko ma ka yi ta kwance. Kaga ai tsaka tsaki kenan. Inda wani addinin ne ba musulunci ba, sai a ce ai duk wahala ko wani sai ka riƙe ka tsaya. Kaga shi yasa ake cewa Idan ka bi sunna da dama sai ka ga waɗansu abubuwa da kuka hawo suke kawo, dole sai ka ɗan taka birki a wajen. Kaga yanzu hanyoyin bayar da sallah guda bakwai ne ko a cikin mazhabar Malikiya, ko mai Allah ma kawo guda bakwai ne. Guda hudun farko tilas ne, guda ukun ƙarshe su ko mustahabi ko al-wuquf bi ghairi istinad, thumma al-wuquf bi istinad, al-julus bi ghairi istinad, thumma al-julus bi istinad. Tsayawa tsaye tare da dogaro. Manzo Allah ce in ka kasa tsayewar ba a ce ka dogara da koyi ba ko ma ka zauna. Salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa jalisan. To ina salli qa'iman fa in lam tastati fa amid ala al-asar. Manzo Allah bai ce haka. Sai suka ƙara bayanin tsayuwar in za ka iya da dogaro sai ka ƙi da dogaron ka koma kai a zaune baka da sallah. Kaga wannan hadisi ko gashi nan cikin Bukhari kamar rana lokacin azhar. Ina fata an fahimta. Manzo Allah ce inna ad-dina yusr wa lan yushadda ad-dinu illa ghalabahu wa lan yushadda ad-dinu illa ghalabahu. Ba wanda zai yi ja'in ja shi da addini face addinin ya rinjaye shi. Ma'ana ba wanda zai ɗebo wa kansa al'amura masu yawa face sai sun fuskare shi da ƙarshe ya kasa yi. Da haka tunda in ka ɗebo da yawa ba za ka iya yi ba, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauki kaɗan wanda za ka iya yi. Da haka sai manzon Allah ce fasaddidu, ku dai ku nemi sadad. Menene ilzamu sadad? Wato ku lizinci daidai cikin ayyuka na addini. As-sadad shine bi ghairi ifratin wala tafrit, kai baka zurfafa ba, kai baka yi sakaci ba. Wa qaribu, sannan kuma qaribu, me ake nufi da qaribu? Ma'ana in ba ku iya ɗaukan addini gaba ɗaya ba, ku kwatanta. An gane ku? Ku kwatanta ɗaukan yadda za ku iya. Ɗauka gaba ɗaya ba zai iya yi ba. Sannan sai ce wa abshiru, kuma ku zanto masu bishara ga mutane da lada cikin ayyukan da suke yi, matuƙar sun dawoma akai ko da ɗan kaɗan ne, in dai sun dawoma akai ku musu bishara da lada. Wasta'inu bil ghadwati war rawha, ku nemi taimako wajen zartar da ayyuka bil ghadwati da jijjifi, war rawhati da kuma yammaci, wa shay'in min ad-dulja kuma da wani ɓangare na dare. Asalin al-ghadwa shine awwalun nahar, farkon safiya. Shine waɗansu malaman suke cewa daga sallar asubahi zuwa ketowar rana, waɗansu suka ce daga ketowar alfijir har rana ta fito, wannan lokacin shine ake kira al-ghadwa. An gane ku? Amma ar-rauha shine lokacin yamma. Waɗansu malaman suka fassara shi cewa daga lokacin da rana ta bar tsakiya zuwa faɗuwarta, waɗansu suka ce daga lokacin da ta fara sanyi kamar la'asar kenan zuwa faɗuwarta shine rauha. Amma dulja kuma shine akhirul layl, ƙarshen dare, irin dab da fitowa alfijir, bayan biyu bisa ukun dare sun tafi, abin da ya rage ɗin nan shine dulja har ya zuwa lokacin da alfijir zai fito. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malami ne da yafi kowane malami iya kawo misali zai kusanto nesa. Waɗanda yake magana da su a wancan lokaci Larabawa ne waɗanda suke raye cikin sahara. Babban abin da suke tafiya da shi kayan sufurinsu shine dawaki da raƙuma. To galibi idan rana ta take a cikin sahara ga matafiyin ƙasa, tafiyar za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Sai ya kasance dukkan mai tafiyar da yake so ya kai labari cikin tafiyarsa, ya kai garin da yake so cikin tafiyarsa, da zarar rana ta fara zafi sai ya da zango, sai la'asar ta yi sai ya fara tafiya. Daga nan gurin har ta faɗi sai kwanta ya barci, sai tashi can wajen ƙarfe 3 kuma ya kai daga nan gurin har ya zuwa lokacin da rana ta zo ƙarfe 9 sai sake ya da zango. Ina ba ta fahimta. To kaga waɗannan ba su ɗauki tafiya a yini gaba ɗaya ba dan za ta gagare su, amma sai su yi waɗansu yan awa biyu sai su yada zango, sai su ƙare waɗansu yan awanni su yada zango, da haka da haka sai ga sun kai sama. Wanda zai zo in ya ɗauka tun da safe bai tsaya ba har sai da rana ta faɗi, wannan daren zai amfana? Ƙarshe har gari sai ya waye bai amfana ba kenan. To amma sai manzo Allah ya faɗi salon tafiyar da Larabawa suke yi shine wasta'inu bil ghadwati, tunda a lokacin a cikin sahara rana ba ta yi zafi ba, irin bayan ketowar alfajir har rana ta fito ba ta zafi ba. Warrauhati da la'asar kenan har ta faɗi, nan ma ba zafi. Wa shay'in min ad-dulja, to dulja ko ad-dalja bi fatihi dal ko bi dhammi dal dukkan su ɗaya ne a larabci, sai dai ya fi shahara a bakuna ad-dulja da yawa dalin ɗin nan damma. To dulja din suna masa fassara guda biyu, ko dai zanto dare gaba ɗaya suna nufin sunan shi dulja, ko zanto dulja ɗin nan suna nufin shi ne abin da muka faɗa, As-sa'atul akhira min al-layl, as-sa'atul akhira min al-layl bi ma'ana awakhirul layl, ƙarshe ƙarshen dare, ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe shine dulja, wanda galibi mai tafiyan da ya ribanci wannan za a ga cewa ya kai labari sama da wanda ya ɗauki yini gaba ɗaya. Wato kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga musu misali da waɗannan lokuta wanda matafiyi idan ya yi amfani da su zai fi samun karsashi da nishaɗi a cikinsu. To kamar haka ne mai ibada, ba wai ana nufin ya ribaci waɗannan lokutan ba, dan kila ba wata ibada da ake in ba bayan la'asar dai ba ce ka shagalta da wani abu na kiyamul laili ko abun nan ba, amma dare na uku na ƙarshe abin da dai manzo Allah ke nufi a ciki ba al-awqatu bi ayaniha ba, a'a yadda matafiyi ke ribatan lokacin da ya fi nishaɗi dan ya shanye tazara mai tsawo a cikinsa kafin lokacin wahala ya zo ya huta. To kai ma mai ibada ka ribaci lokacin nishaɗinka, in gajiya ta kama ka sai ka tsaya, don saboda in bayan ka gaji kuma ka ci gaba da yi, to abin da zai faru gobe kuma sai abin ya fita daga ranka saboda wannan gajiyar ta jiya. To kai ma sai ka ribaci lokuta na me na nishaɗi. Shi yasa yana daga cikin sunna idan ka kwanta kai barci sannan ka tashi kai kiyamul laili. In kana cikin yi barci ya fuskare ka kuma sai ka kwanta. In kuma barci bai dame ka ba amma tsayuwa ce ka gaji da ita, sai ka ci gaba da sallar a zaune. Duk sunnar annabi ta nuna haka. Ko kai rabi a zaune, rabi a zaune, rabi a tsaye. Me ya rabi a zaune, rabi a tsaye? Da ruku'i da sujada duk kayi su kana abin nan, shikenan da ka dago a maimakon ka miƙe sai ka zauna kawai. Kana son za ka yi dogon karatu, kamar za ka karanta izu ɗaya cikin raka'a ɗaya ko rabin izu, to sai ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi har sai ka karanta wato kusan 9 cikin 10 na wannan karatun. Abin da ya rage na kashi ɗaya ɗin sai ka tashi tsaye, sai ka ƙara sashi, sai ka yi ruku'i da sujada. An fahimta ko? Idan ka sake dagowa sai ka zauna, ba za ka tashi ba, sai ka sake yin karatun ka a zaune haka, ka yi ta yi, ka yi ta yi har sai ya rage sauran aya 5 ka yi ruku'i, sai ka miƙe, sai ka yi ruku'i. To wannan ka samu wannan idan za ka yi sallah cikin dare kai kaɗai. Amma idan za ka yi da jama'a fa, ya danganta yadda limamin kai ke ciki. Idan liman na tsaye, ku yi sallah a tsaye. Idan liman ya zauna, ku yi sallah a zaune. Ko ba haka ba? Eh? Zama sosai wanda za ka zauna kawai kafin nan. Tunda ba sallar, akwai bambanci tsakanin sallah gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshe a zaune. Wannan zaman da za ka yi shine tarabbu'i. Wannan mun yi bayanin wannan lokacin da muke sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan za ka yi zama adiyan kamar yadda idan ka dago daga sujada kafin ka sake koma. In tarabbu'i ma kai kuma yayi. Eh? Sai to kun ji ko sai ka din sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ji mai shari'a. A taƙaice dai wannan shine ma'ana, idan barci ya kama ka sai ka kwanta ka huta. Wannan shine sunna din. Amma ba sunna ba ne kana jin barci kuma kana yin sallah din, kana yi kana tangadi ya tashe ka. Wannan ba daidai ba ne ba. Sai ka koma gefe guda ka yi barci ko a mota ne. Sannan daga baya kuma in ka huta sai ka zo. In kuma zama kana son zaka yi kiyamul laili, ai tun farko sai ka kwanta da wuri. Duk waɗansu kallace-kallacen talabijin duk sai ka haƙura da su. Labarai ba sa karewa a duniya. In ka ji su dole ɗan su wuce ka. In dai ka biya wa labarai, wallahi ba abin da mutum zai kulla. Ka ƙyale waɗansu ka ji waɗansu in ka fita, ya wani ka ji labarai yau mai aka yi, sai baka dan takaitacce cikin minti 3, yar karamar rediyo kenan wanda ba sai ka kashe mata batiri ba, sai baka dan bayani dan takaitacce cikin minti 2 duk abin da ya kamata. In kai ne kana buƙatar sai ka ji gaba ɗaya labaran da ƙarshen su daga farko har ƙarshe, wanda kake so da wanda baka so sai ka ji. A cikin duka labaran sai ka ji wani lokacin an ƙare labaran har yanzu baka ji wani labarin da kake so ba. Duk shirme aka bata ma lokaci a kai. Ba zai yaudare ka gaba ɗaya ba, ban ce kana labarai gaba ɗaya, amma kuma sai mutum ya tsaye ta. Ma'ana idan mutum yana son ya yi kiyamun laili ta daɗin ta sai ya kwanta barci da wuri, ya zanto tara ka yi barci. Duk inda kai barci tara ka sa agogo ya tashe ka ƙarfe 3 ko ƙarfe 3:30, ka tashi ka yi wanka ka ci gaba da sallah, za ka ga cewa ka amfana sosai da sosai.
Insha Allah.
Ka amfana sosai da sosai. Lokaci mafi falala za ka ji ka farka kuma kai karatu a nutse. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa qawmin qila. Haka Ubangiji ta Allah ya faɗa. Karatun kai kanka a lokacin kai kake yi ma ka fi jin daɗin sa, saboda yanayin dare shuru wala ma sakana fi wannan har huwa samiul alim. Wa fi riwayatin saddidu wa qaribu waghdu wa ruhu wa shay'un min ad-dulja wal qasd al qasd tablughu. A wata riwaya manzon Allah ce saddidu, ku nufaci daidai cikin maganganunku da ayyukanku, wa qaribu, Ku kusanci kamala, waghdu, kuma ku yi sammako, wa ruhu, kuma ku ribaci lokacin yamma, wa shay'un min ad-dulja, haka kuma ku yi amfani da wani ɓangare na dare, shine sa'atul akhir min al-layl, wal qasd al qasda, tsaka tsaki dai, tsaka tsaki dai, ku lizinci tsaka tsaki, ku lizinci tsaka tsaki ta bulgu. In kun yi haka ko akwai gacci. A sai duk wanda ya kasa kaiwa tsakiya da wuya ya kai gacci. Haka duk wanda ya wuce inda ake buƙata kuma, to shi ma gajiya za ta sa ba zai kai gaccin ba. An fahimta ku? Dan da ya wuce inda ake buƙata to kuma sai ya gajiya, dan ya ɗebo da yawa ba zai iya ba, sai ya ga ya watsar. To cikin watsar wannan kafin ya dawo ya sake komawa, idan aka karɓi ransa a lokacin menene? Kaga an karɓe shi cikin wani halin da ba shi ne mafi kamala ba. Ko da ya mutu da imani dai, ai ka mutu a ce kana kiyamul laili ya fi a ce ka mutu daidai lokacin da ka yi hutun kiyamul laili na kwana 10 ba kai ba, aka ɗauki ranka ci. Qawluhu ad-din, banza Allah ce walan yushadda ad-dinu. Me yake nufi da addinu? Ne Allah ce huwa marfu'un ala ma lam yusamma fa'ilu, wato marfu'i ne a bisa ga cewa shi na'ibul fa'il. Lan yushadda ad-dinu, ba wanda zai ja in ja da addini, ko ba wanda addini zai fuskance shi ga dangadan da abin da ke cikinsa na farillai da mustahabbai, face sai addinin ya rinjaye mutum. Dole wani abin zaka yi, wani abin ba zaka iya ba. To daga ɗauko mai yawa ka kasa, gara ka ɗauki kaɗan wanda zaka ci gaba da yi kuɗi. Wa ruya mansuban, a wata ruwaya an kawo shi mansuban, wala yushadda dina. Wa ruya la yushadda dina ahadun, an ruwaito wala yushadda dina ahadun, dan ruwayoyi ne duk dai ma'ana tana komawa ɗaya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama illa ghalaba, annabi ce har sai addinin ya rinjaye mutum, ai ghalabahu ad-din wa ajaz zalika al-mushaddu an muqawamati ad-din, face sai addinin ya ci galaba kanka ta yadda kai da kai da'in ja da addinin ka kasa fuskantar addinin likasar turki, saboda hanyoyin su suna da yawa. Ma'ana hanyoyi na ayyukan alkhairi suna da yawa, da wuya ka samu mutum ya iya su gaba ɗaya. Tunda ba zai iya su gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki gwargwadon abin da shi ne zai iya yi. Wal gadwa, abin da ake nufi da gadwa sairu awwalin nahar, tafiyar farkon yini. Wal rauha, abin da ake nufi da rauha akhirun nahar, ƙarshen yini. Wad dulja, abin da ake nufi da dulja akhirul layl. Wa hadha isti'aratun wa tamthil, wannan kamar aran kalmomi ne waɗanda ba annabi na nufin ma'anar su kai tsaye ba, yana nufin ribatar waɗannan lokuta saboda ɗan adam yana da nishaɗi cikin su. Wa tamsil, da kuma buga misali wanda zai kusanto maka da nesa. Wa ma'anahu, ma'anarsa dai ista'inu ala ta'ati Allah azza wa jalla bil a'mali fi waqti nashatikum, ku rinka neman taimako wajen biyayya ga Allah dangane da yin aiki a lokacin da kuke da nishadi, wannan sai ya taimaka muku wajen ku yi aikin a natsi. Wa faradi qulubikum, da kuma lokacin ku da suke zukatan ku suke da faraga, bi haisu tastalizuna al-ibadata wala tasamun, ta yadda za ku rinka jin ɗanɗanon ibada da zakinta ba za ku gajiya ba. Duk wanda zai yi sallah kamar yanzu misali ya tashi yayi waɗansu nafilfili har kafin isha'i, da wanda zai yi da daddare bayan 12, da wanda zai ƙarfe 1, da wanda zai ƙarfe 3, sai ka samu waɗancan sun fi shi ribar lokaci, saboda a daidai lokacin zuciya ba ta komai. Amma za a nan mota ta wuce, ho wani wuce da vespa ɗin sa ta fita fu, wani ya kaza, a ɗauke wuta a kawo a yi waye, sai ka gaba ɗaya ko waɗansu shawagil tushkilu qalbal insan, waɗansu ababai waɗanda su ɗauke hankalinka, karatun da kake karanta ma baka ƙoƙarin halarto ma'anarsa. Amma idan aka ce maka cikin dare ɗin nan ne, sai ka ji kana halarto ma'anarsa, kuma kana jin ɗanɗanan irin ɗanɗanan da ba da harshe ake ji ba. Za ka ji wata irin ruhaniya, kai kanka wani imani na sauka cikin zuciyarka, matuƙar mutum ya ribaci wannan lokacin. Allah shi mana gaman ka. Wa tablughuna maqsudakum, kuma wannan zai ba ku dama ku kai maqsudakum zuwa ga manufarku, shine gacin da kuke buƙatar kaiwa. Kama annal musafir al hadiq, kama yadda matafiyi mai kaifin hankali yasiru fi hadhihi al awqat, yakan ribaci waɗannan lokuta uku yi tafiya cikin su. Wa yastarihu huwa wa dabbatuhu fi ghairiha, sai ya ɗauki hutu shi da dabbarsa a sauran lokutan da ba wannan ba. Fa yasilu al maqsuda bi ghairi ta'ab, sai kaga ya kai gacci ko garin da yake so ya kai ba tare da ya wahala ba, ba tare da dabbar ta wahala ba. Wallahu a'lam. Mala ya ce Allah shine mafi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-masjid fa idha hablum mamdudun bayna as-sariyatayn fa qala ma hadha al-habl قالوا: هذا حبل لزينب، فإذا فترت تعلقت به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، حلوه ليصلي أحدكم نشاطه، فإذا فتر فليقعد. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Qala Anas ya ce: dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-masjid, manzo Allah ya shiga masallaci, fa idza hablum mamdudun baina sariyatayn, sai ga wata igiya miƙe an ɗaura ta tsakanin ginshiki biyu cikin ginshikan masallaci, kai ka ce igiyar shanya ce an ɗaura a masallaci. Fa qala, sai manzo Allah ce: ma hadha al-hablu, wannan igiyar fa me amfanin ta a nan? Qalu, sai sahabbai suka ce: hadha hablun li Zainab, wannan Zainab kenan ta zo ta kulla wannan igiyar. Fa iza fatarat, in ta gaji da daddare lokacin da take kiyamul laili, ta'allaqat bihi, sai ta riƙe igiyar ta tsaya a tsaye tana lilo tana sallar dai, ba za a daina sallar ba sai an yi adadin rakawoyin da aka saba. Fa qala, sai manzo Allah, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: la, ya ce a a, ban yadda da wannan ba. Hulluhu, ku cire igiyar, ku kwance ta. Li yusalli ahadukum nashatahu, kowanne ɗayan ku yi sallah a lokacin karsashin sa da nishaɗin sa. Fa idza fatara, in ya gaji, falyaqut, ya zauna ya sallasa a zaune, me kuma yana tsaye kuma yana lilo da igiya bayan gashi ya gaji. An fahimta ku? Kaga a nan gurin abin da wannan mata ta yi Zainab akwai ƙetare iyaka a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taka mata birki, ya dawo da ita dai tsaka tsakiyar nan da ake buƙata, wanda dama shine abin da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha bamban da shi da sauran addinai, tsayawa a tsakiya. Yace kowanne ya sallah daidai lokacin da yake da karsashi, fa iza fatara, in ya gaji, fal ya ya sallah ya zaune. To ƙarshe dai ba sai ya ƙara bayani ba, amma in ya gaji a zaunen fa shikenan ya hakura ya kwanta ya barci, in an jima ya tashi ci gaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Da wannan hadisi waɗansu malamai ke kafa hujjar cewa ashe idan mace ta ga dama ya halatta ta tashi da dare ta je masallaci ta kiyamul layl. Don gashi nan da ya masallaci manzon Allah ya shiga sai ya ga igiya, sai ya ce ta wace ce? Ta ga cewa ta Zainab ce. Wato kenan idan ta yi sallah a masallaci wannan na cikin abin da yake ja. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا نعس أحدكم وهو يصلي فليرقد حتى يذهب عنه النوم، فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لا يدري لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli, idan ɗayan ku ya fara gengedi alhali yana cikin sallah, falyarku, to ya zauna, ya fasa sallar ya koma ya zauna, hatta ya zahaba anhu an-nawm, har sai barci ya rabu da shi. Fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'is, domin ɗayan ku yayin da ya kasance ya ci gaba da sallah alhalin yana gengedi, la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfir, bai sani ba mai yiwa zai je yana nufin yayi istighfari, fa yusubbu nafsahu, sai ya zagi kansa ba tare da ya sani ba. Barci da ya kama mutum ba abin da mutum ba zai faɗa, sai ka ji wani sabbatu ba tare da Allah akalli ko mutum ya subbu nafsahu ya zagi kansa, ma'ana yawa kansa mummunar addu'a ke. Kana nufin roƙon gafara sai mutum ya roƙi azaba, kaga ce al'amari ya lalace. Kana nufin wata kalma da ke nuna ladabi ga Ubangiji sai ka je ka amfani da kalmar da ke nuna ladabi gare shi. To da haka idan barci ya kama ka sai ka kwanta ka yi barcinka har sai in barci ya tafi tukuna, ko kuma ka zauna a zaune kana ta yi a gingidin har ka yi dai gingidin ka more iyakacin yi. To sannan sai ka tashi ka je ka sake alwala kuma ka zo ka sake ka zo ka ci gaba da sallarka. An gane ku? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa nabi Abdullah Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala: kuntu usalli ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam as-salawati, فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا. رواه مسلم. قوله قصدا أي بين الطول والقصر. An karbo hadisi daga Abu Abdullah shine Jabir ibn Samura, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Kala ya ce: kuntu usalli ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance ina sallah tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam as-salawat, salloli daban-daban.
Wato ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba kuma nau'in sallah ɗaya ne da shi ba. Nayi azhar da shi, na yi juma'a, na yi kaza, na yi kaza. Shine as-salawat. Wato kaga nan wata falala da yake ya rabota da ita kenan. Yayi kala kalar salloli tare da annabi so lokuta da dama. Yace fa kan salatuhu qasdan, sallar annabi ta kasance tsaka tsakiya ce, wa khutbatuhu qasdan, haka hudubarsa kuma ta kasance tsaka tsakiya ce. Ma'ana baya yin doguwar sallah, haka kuma baya yin irin gajeren sallah dandanan an gama kamar ana sauri za a abin nan. Sannan baya yin doguwar huduba da yawa, sannan ko baya yin ta yar kit, kowace yana yin ta tsaka tsakiya. Shine qasdan. Shine fassara ya ce qawluhu qasdan ay bayna tuli wal qisri, abin da bai tsawo ba sannan kuma bai gajarta da yawa ba. An fahimta ko? Na taɓa yin sallar juma'a a wani gari, sai limamin da ya tashi inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, ya gama ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Sai kawai ya zauna. An gama huduba ta farko. Nan ƙasar an gama huduba ta farko. Da ya tashi ta biyu, atiyu Allah wa rasuluhu la'allakum turhamun, kaza kaza, Allahumma a'izzil islam wal muslimin. Ko daga ta cikin minti 5 an gama ko. Da na tambaya ta aka ce wai huɗu ba ce ake irin ta manzon Allah, tsaka tsakiya ake da shi. A ta manzon Allah ta yi kuskure a nan gurin. Tsaka tsakiya ta manzon Allah ya tsaka tsakiya aka ce, ba ce yar guntuwa yar gajerar huɗu ba. Kar ta yi tsawo da yawa, amma kuma kar ta yi gajarta. Dan idan kai wannan khutbatul haja, yanzu mabudi ne wannan ka kawo na annabi, baka shiga cikin hudubar ba, mabudin kai sai kawai ka zauna ka kare huduba. Sannan ka tashi ta biyu. Ma'ana wannan abin da ake nufi da tsaka-tsakiya, to dole sai mun koma cikin hadisi sai mu ga fashin bakinsa daidai, mu ga wace irin dadewa annabi ke yin a sallah din, ko kuma wace irin rashin dadewa yake yi. Dan kar mu fassara annabi na gajeren sallah, limami ya zo Fatiha inna atina, Fatiha qul huwallahu, kullum haka yana nufin gajeren sallah haka annabi ke. Kaga duk da cewa an ce annabi na tsaka tsakiyar sallah, amma zai zo cikin sallah asubahi ya karanta qaf wal qur'anul majid. Wannan ya tabbata cikin sunna. Har Ummu Hisham al-Ansariya take cewa ban haddace suratul Qaf ba sai a cikin sallar asubahi, saboda yadda annabi ke yawan karanta ta. Kaga tsakatsakiyar ke. Kuma sallallahu alaihi wasallam ya zo sallar asubahi kuma a ranar juma'a, raka'ar farko ya karanta alif lam mim as-sajda, suratul sajda. Raka'a ta biyu hal ata alal insani, duka zuwa ƙarshen. Kaga tsakatsakiya ke. Kuma karatun annabi yana nemo tarassilan, a hankali hankali, aya aya, haka yake sallallahu alaihi wasallam. Ya zo sallar magriba ya karanta suratul Araf. Wannan suratul Araf tsaka tsakiya ma'ana. To suratul Araf wajen izu biyu da wani motsi, kaga abin bai tsaita da yawa kenan, tsaka tsakiya kenan. Ma'ana dan kar da mu fahimci wannan tsaka tsakiya din mu je mu tayin waɗansu. Idan a ce lokaci ya ƙure ko mutane sun wahala ko an yi dogon darasi sai ka tashi inna ɗina kul huwallahu alam tara kaifa a ra'ayta wani lokaci, wannan babu laifi, saboda waccan gajiyar, wani yana jin yunwa, wani na da alkawali, wani na gudu je ga network news, sai ka gama. In kai doguwar ma ba zai fahimci me ake, sai kai gajiyar sallah shikenan, sai a tafi a cikin natsuwa da sauransu. To amma in akwai yalwar lokaci sai ka ɗan ja a ji daɗin sallar ma kansa. Shi kanshi sallar tana daɗi idan ta ɗan yi tsawo tsawo haka kaɗan, kar ya yawa, kuma ya kasance an yi karatu ɗin kuma a nutsa shi ma ba da gaggawa ba, kuma musamman in aka karanta maka wani wurin da ba kullum shi ka saba ji ba. Amma in wurin kullum shi ka saba ji sai ya fita daga ibada ya koma mai al'ada, an saba, kamar ya zama irin formalities abubuwa yadda ake salloli a ƙasar mu. Magariba a karanta inna anzalnahu a raka'a farko, raka'a ta biyu qul huwallahu, isha'i raka'a farko Fatiha da wadduhi wal laili za ta je, raka'a ta biyu alam nashrah laka sadrak. Idan an zo sallar asubahi wa samai wa tariq da kuma wa shamsi wa duha. Haka haka aka saba, duk wanda ya tashi yana yaro haka aka saba, duk masallaci ana yi. To wannan abin da zai faru shine sai abin ya fita daga ɗanɗanon ibada ya koma ya zama kamar wani abu al'ada al'ada, an saba yau da gobe. Da hudubar juma'a da salloli da mai duk haka muka saba yau da gobe. Huduba iri ɗaya tun shekara 40 ko 50 ita ake iri ɗaya. Kowa da an zo da jahili da malami, kowa ya san ina ne ƙarshen huduba. Da an fara innahu man yati rabbahu mujriman fa inna kowa sai fara shimfiɗa darduma ko yaro ne kankani. Fa inna lahu jahannama la yamut. Kowa ya riga ya saba. To amma idan aka ce ana canjawa sai kaga akwai ɗanɗano na ibada na shiga cikin zuciyar mutum, kuma a je da shi abin da bai ji ba.
Allah mana gaman ka. وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة، فقال: ما شأنك؟ قالت: أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما، فقال له: كل فإني صائم. قال: ما أنا بآكل حتى تأكل. فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم، قال: نم. فنام. ثم ذهب يقوم، قال: نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان: قم الآن. فصليا. فقال له سلمان: إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق سلمان. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abi Juhaifa, shine Wahab ibn Abdullah radiyallahu anhu. Qala, shi Wahab ya ce: akhan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu ya kulla yan uwantaka baina Salman wa Abi Ad-Darda, tsakanin Salman da Abu Darda. Manzon Allah ya kulla yan uwantaka a tsakaninsu da juna. Wannan manzon Allah ya ɗauki wannan salo ne tun lokacin sahabbai suna ‘yan kaɗan, musulmai ba su da yawa. To sai ya kasance a al'adance cikin Larabawa akwai wani abu na al'ada da suka saba, tun da rayuwarsu rayuwa ce wadda akwai zaman ɗarɗar da yawan yaƙe-yaƙe da juna. To mutum shi kaɗai ba zai kai labari ba, dole sai ya kulla yan uwantaka da waɗansu. Idan ka zo gari kana bako, sai ka duba ka ga wani family suka fi ƙarfi a garin, a cikinsu akwai 'yan farauta da yawa da 'yan tauri, sai ka je ka ce ka zama ɗan uwansu, kayan rijista, saboda idan ka jawo faɗa su tare ma. Yan wani abu ya kama na diya, a tara kuɗi duk a biya in kai ka tsokano, kai ma in wani abu ya shafi ɗayansu kuma da kai za a yi. To Laraba sun saba da wannan. To sai dai a uslubi irin nasu na jahiliya, lokacin da musulunci ya zo, farkon musulunci musulmai ba su da yawa, sai manzon Allah ya rinka bin wannan salon na ya haɗa wane yawa da wane dan mutum ya dan samu ƙarfi, kare ga shi bare ne, sai ce na haɗa ka yawan wantaka da wane, ma'ana zaka taimaka masa, shi ma zai taimaka maka, zai goyi bayan ka, kai ma zaka goyi bayan sa. To sananne ne kuwa duk abin da sahabi zai taimaka sahabi dan uwansa kai abin da tabbatar da adalci ba na zalunci ba, tunda a lokacin su yan kaɗan ne, suna son su yi aiki da shari'ar Allah a ban kasa, har na ko ba sa so a yi, sun ce ba za a yi ba, su kuma Allah ya wajabta musu yin aiki da ita. Kaga lalle akwai buƙatar a samu dunkulewa tsakaninsu da juna. To shine sai manzon Allah ya ribaci irin wannan, ya rinka kulla dangantaka tsakaninsu. Yayin da za su je hijiran farko zuwa Habasha an yi irin wannan, amma abin ya fi fitowa fili a hijira da aka yi zuwa Madina, ya rinka kulla dangantaka tsakanin mutumin Makka ɗaya da mutumin Madina ɗaya. To wannan dangantaka da aka kulla tsakanin mutum da wani, sai ka rinka jin a lalle yana da wani girman haƙƙi akan ka, tunda abin a yadda ya faru ma a farkon musulunci har gadon juna suka rinka ji, har suka rinka ci, har sai lokacin da aya ta saukar cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, waɗanda suke dangantakar jini sun suka fi cancanta su ci gadon ƴan uwansu, ba waɗanda kawai aka kulla dangantaka ta taimakekeniya ba irin wanda manzon Allah ya kulla. An gane ku? To shikenan sai shi Salman ya kawo ziyara wurin Abu Darda. Fazara Salmanu Abu Darda, Salman ya kawo ziyara ga Abu Darda. Fara'a Ummu Darda'i mutabazzilatan, sai ya ga matar Abu Darda, ita ce Ummu Darda, mutabazzilatan, tana cikin kaya na hidimar gida, shine mutabazzila, siyabul bazli kenan. Waɗannan su ne tufafi da ake sawa ko dan shara ko dan wanke-wanke ko dan ya ce yanan gizo-gizo, ba dai kayan ado ba. Ya ganta cikin wannan hali. Fakala ma shi anu, ya na ganki haka cikin irin wannan shiga? Qalat, sai ta ce: akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fid dunya. Dan uwanka da ka zo ziyararsa Abu Darda mijina, Ba da wata buƙata a duniya, to wa zan yi wa ado? Shi yana zarginta ne a fakaice, mashi a miki yaya haka cikin datti kamar mara miji. Ita kuma sai ta kafa hujja, mijin ba ruwan shi da ita, zuhudu ake yi, ana kiyamun laili. Me da ado a ciki? Laysa lahu hajatun fid dunya. Suka ce abin da take nufi da duniya tana nufin laysa lahu hajatun fil nisa, kamar su mata su ne ma duniyar gaba ɗaya. Da akwai ruwaya da take cewa laysa lahu hajatun fil nisa, an gane ko fi nisa'id dunya. Faja Abu Darda, ana cikin wannan zance sai Abu Darda ya zo. Fa sana lahu ta'aman, sai yawa wannan bako na Salman abinci. Fa qala lahu, sai Salman ya ce da shi kul, a sai fa qala lahu, sai shi Abu Darda bayan ya gama abinci kawo wa bakonsa ya ce da shi kul fa inni sa'im, ci, ni kan azumi nake yi. Kaga ai ya kare ka'idar Larabawa. Su Larabawa tun lokacin jahiliya idan aka zo zaka ci ne sannan ka ce bismillah a fara ci, dan bako ya samu amincin cewa lalle abincin amintaccen abinci ne. Amma ka ce ci ni ba zan ci ba, kaga kuma ba za ka sake ba kana bako. Yace kul fa inni sa'im. Qala ma ana bi akilin hatta ta'kul. Yace ni ba zan ci ba har sai ka ci. Fa akala. To a nan gurin da Abu Darda ya daure da ya karya azumin ya ci abincin. Falamma kana al-layl, sai dare yayi, zahaba Abu Darda ya kuma Abu Darda ya tashi zai kiyamul layl. Dama ya zo wurin bakonsa su kwana, mata tana can ita kadai baiwar Allah. Ya tashi zai yi sallah. Qala, sai Salman ya ce nan kwanta kai bacci ba yanzu ba. Fana mu sai kwanta ya barci. Thumma zahaba ya qumu, sannan ya sake yunkulawa zai tashi. Qala nam, ya ce kwanta ba yanzu ba, i bacci. Falamma kana min akhir al-layl, yayin da aka zo ƙarshen dare, ɗaya bisa ukun dare ta shigo ta ƙarshe ɗin nan, qala Salmanu, Salman sai ce qumil ana, yanzu tashi. Ya tashi ya je alwala, fa sallaya, suka zo su biyun suka yi sallah tare da juna. Fa qala lahu Salman, bayan an kammala sallah irin zaman nan kafin a tashi kuma a tafi sallar asubahi, fa qala lahu Salman, sai Salman ya rubuce wannan lokacin, tunda bayan mutum ya gama ibada in kana so kai masa wa'azi ya ji, to kaga kila ibadan nan ta sa ya dan karyo, ya gama kiyamul laili ko ya kai azumi haka ko ya gama wani karatun Qur'ani a masallaci, sai ka dan shigar masa da tallar wani aikin na musulunci kuma kila a lokacin nan wannan ibadar ta dan rasa shi, kaga sai ya ribaci wannan lokacin. Fa qala lahu Salman, Salman ya ce da shi inna li rabbika alayka haqqan, ya ce Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, wa li nafsika alayka haqqan, kanka yana da haƙƙi a kanka, wa li ahlika alayka haqqan, iyalinka suna da haƙƙi a kanka, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa, ka biyo dukkan wani ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Fa ata annabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Abu Darda sai riƙe wannan wa'azi, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara zalika lahu, ya bayyana masa duk abin da ya gudana tsakaninsa da bakonsa Salman. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa Salman, Salman yayi gaskiya. Sadaqa Salman, wato Salman yayi gaskiya cikin abin da ya faɗa maka. Lalle abin da ya faɗa maka ɗin nan gaskiya ne. To kaga nan wurin abin da Abu Darda yayi wuce gona da iri ne, shi ko Salman ya dawo da shi na tsaka tsakiya. Kaga bai ce kar ka yi kiyamul laili ba gaba ɗaya. Me ne kiyamul laili yau idan kai gobe ka a'a bai wannan ba. Da ya tashi zai ce kwanta ba yanzu ba, da ya tashi zai ce kwanta ba yanzu ba, sai da aka je lokacin da yake ganin yanzu dai kan ya samu rabo mai tsoka na bacci, to yanzu ko an tashi an yi babu laifi, sannan ya abin nan. To daga ƙarshe kuma sannan kuma sai ya masa wa'azin da ya shafi har matarsa, wali ahlika alayka haqqa, ya masa gargaɗi game da iyalinsa. To kaga kenan wannan abin da yake nuna wa abu kai ce wato tsakatsakiya shine dacewa da sunna, tun daga shi da Salman ya faɗi wannan, manzo Allah ce sadaqa Salman. Sannan kuma malamai suka ce wannan na nuna halaccin dan uwanka musulmi idan ya shiga gidanka, matuƙar matarka tana cikin shigar da take ba za a yi sha'awar ta ba. Shigar da take ba za a yi sha'awar ta ba kuma ita ce shigar da ba za ta bayyanar da adanta ba, ba ta bayyanar da gashin kanta ba, ba ta bayyanar da tsuntsiyar hannunta ko ƙaurinta ba, ba ta yi kaza ba ta yi kaza ba, ta sanya kaya yamma dai waɗanda suke na hijabi, waɗanda suke irin baya ruwa fallasa, in ma irin wannan wanda halin da wannan matar take ciki ma mutabazzila haka ya ganta ma cikin datti wanda ma ba za a yi sha'awar ta ba. Kaga ya shiga gidansa ba tare da ya tsaya a waje ba, wannan ke nuna wannan ke. Amma mutum ya kai wa abokinsa ziyara baya nan, a buɗe maka falo ka zo ka zauna, a kawo maka zo rodo ka sha, ka zauna ka kalli talabijin, wannan duk al'adun da turawa kawai muka ɗauka. Kuma irin wannan barna mai yawa na faruwa.
Musamman abokin ka ba nan, ka je ka zauna da matarsa kuna hira kuna kallon talabijin, kai kuma ka zo ai ba komai abokina ne, ya ƙwace maka mata. Kwana biyu in bai zo ba sai ka ji tana tambayar sa, ina wani ne kwana biyu? Me yasa ke tambayar wannan? Na ruwan ki da shi take tambayar shi. To ya kamata mu kiyaye don abin da addini ya koya mana sai mu yi shi, kar mu wuce gona da iri cikin al'amuran da ba sa cikin harkar addini. Sannan kuma wato wannan na nuna ashe sananne ne a wurin matan magabata, mace in tana gidan mijinta me take yi? Ado. Tunda kaga wato Salman da ya zo ya ganta cikin wani halin sai ce me ya faru? Lalle akwai wani abu, in ba haka ba ya kamata ta zama cikin wani halin da ba wannan ba. To amma ita kuma sai ta ba da hanzarinta cewa tana yin adon ne dan mijin, shi kuma yanzu mijin ba ruwan shi da haka me yana ado? Ashe wannan ya nuna matan magabata abin da suke kenan, suna yin kwalliya ne domin mazajen su. Ba yanzu ba yadda matan mu suke yin kwalliya domin zuwa gidan yini ko kwalliya domin zuwa asibiti. Sai ga mace a gida ba ta kwalliya, amma kuma za ta asibiti kuma kwalliya. Me yana asibiti da kwalliya kuma? Ina asibiti na shafa hoda a fuska ko a shafa jambaki? Sai amma ta shafa hoda ta shafa jambaki, tana tafiya tana cin cingam, tana gatsune, tana zazzare ido. Duk wannan a waje kenan, amma a gida kuma ba za ta yi wa miji ado. Duk wannan bai dace ba, ya kamata a gida mace ta yi wa mijinta ado don ta ɗauke masa kewa.
Allah shi ma namijin baya yi.
Eh haka ne gaskiya, akwai mazan da ba sa ado din da yawan, kuma wannan shi ma laifi ne. Na akwai wanda kullum ka same shi a gida za ka same shi daga shi sai babban riga ba jamfa, kamar an kwato ta daga bakin kura ko a gidan iyalin sai kansa ko kun baya yi har sai ya bar shi a cikin ruwa gida ki gajeren wando da ta babban riga ba jamfa. Ita ma mace ce tana da sha'awar mazaje. Ai wata rana kawai zaka tashi kai ado, tana tsammanin ina zaka mi ko mun turare nan, me mun kaza nan, yi mun kaza nan, mun kalle ta na yi kyau, eh kai kyau, ina zaka? Wallahi saboda ke kawai ne.
Ka burge ta.
Saboda ke kawai. To sai kaga wani canjin yanayi ita ma tattare da ita. Haka sahabbai suke, suna yin ado domin matansu. Kuma da Abdullahi dan Umar ne ko Abdullahi dan Abbas ya dawo daga tafiya zai shiga gida, yake shiga gida, sai da ya je gyara jikinsa, ya wanka, ya dan gyara, ya wanke dattin da ke jikinsa, ya gyara gashin kansa. Aka ce me zaka shiga gida sannan zaka yi ado wanda an saba yanzu a fito ake yi? Sai ce ina so in yi mata ado ta gani irin yadda nake so ita ma ta yi min in. Kuma wannan shine hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda matan an riga an saba musu da haka, idan manzon Allah ya dawo daga tafiya, ka kowa sun zai dawo, amma baya shiga gida kai tsaye, sai tafi masallaci, sai sallah raka'a biyu, sai ya zauna. Irin makwabta da suke kusa, wannan ya zo a gaisa lafiya kalau, an dawo lafiya. Hikimar matan su ji labarin ya zo kafin ya shiga gida an kimtsa, dan kare musu mufaja'a girarrab. Ka je ka shiga ka ganta cikin wani halin da bai dace ba. Shi yasa yana daga cikin hikima, in dai ba yanzu ba da aka samu irin yanayin da ka iya bugo waya ka ce ga kanan kana sa ran ƙarfe kaza ka iso ko ai maka abincin rana ko dare, to wannan fa sai dai sha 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 ce. Amma dai in mai hankali ce ta san zaka zo, ai dole za ta kimsa. Amma in dai awon igiya ce haka zaka zo ka same ta yadda kai waya haka take, kuma ba wani abin da za ta canza da sauransu. To amma in mai hankali ce za ta tashi ta kimtsa, wata ta shafa turare, ta yi ado, ta yi wanka, ta sa turaren wuta, abincin ma a yi ma kala biyu ko menene ko menene haka da sauransu. To kaga wanda tana da hikima irin wanda ba a ƙwace musu miji kenan. Amma irin wanda ba ta da hikima har kawai zaka zo ka same ta ma sai ka tashe ta daga bacci. Kaga wannan idan an ƙwace mata miji ma ita ta ja. Allah ya tsare. To sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum.
Allah ya ba da lada.
Shin idan mutum ya tashi yin kiyamun laili, wani lokaci yakan yi raka'a 11, wani lokaci kuma in bai samu yalwataccen lokaci ba yakan yi adadin da bai kai haka ba. To wannan ya zama kamar ya rage kenan daga abin da ya saba yi. In ya kasance mutum cikin wannan halin da aka ambata bai rage ba, domin annabi bai lazumci hali ɗaya ba cikin kiyamun laili ta dare. Mafi tsawon abin da yake raka a 11, wani lokaci yakan yi 9, wani lokaci yakan yi 7, wani lokaci yakan yi 5, sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci yakan yi 3, a kuma lokacin da ya wuturi da raka'a 1, sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya kasance yana yin wannan yau, ya wancan gobe, jibi wata rana ya wannan, wannan duk ibada ce guda ɗaya, amma ta zo annabi ya yi ta a salo daban-daban, kai ma sai ka yi ta a wannan salo daban-daban ɗin, wannan babu laifi a kai. An fahimta ko?
Wannan ke cewa, shin mace na iya bin jam'i a cikin masallacin da ke cikin gidansu? Idan ta zo masallacin da ya tafi jam'i, ko kuma masallacin a ciki ba ta samu riba saboda maza sun cike, amma za ta iya shimfiɗa a dab da wato baya da sahun maza, wannan babu laifi. Amma ta tsaya daga cikin ɗakin ta tana bin jam'i a hali ana sallah a masallacin, to wannan sallar ba ta yi ba, kamar yadda muka sha ba da fatawa. Wato shi lafazin jam'i, idan an ce salatul jama'a, shi lafazin jam'i din baya gaskatuwa sai abu guda biyu sun samu. Shi ne ijtima'u zamani wal makan, bi ma'ana an yajma'a bainaka wa baina man tusalli khalfahu zamanun wa makanun. Ya zanto zamani ya haɗa ka, wuri ya haɗa ka tsakanin kai da wanda kake sallah bayan sa. Yanzu misali, idan ka zo kai sallar magariba a nan masallaci ka fita, bayan ka da waɗansu mintuna wani ya zo ya yi ya fita, za a ce kun yi jam'i? Amma wuri ya haɗa ku, wurin da kuka yi sallan da ɗaya ne, sai dai shin zamani ya haɗa? Zamani bai haɗa ba. Haka kuma idan zamani ya haɗa ku, wuri bai haɗa ba, za a ce kun yi jam'i ba. Kamar yaya? Kamar misali, sallar isha'i ce yanzu kake yi a nan masallaci, wani na banka daga cikin gida yana amfani da amsa kowa da ke kai masa, sai kuka yi sallah yana bin ka. Kaga zamani ya haɗa ku, amma shin wuri ya haɗa ku? Wuri bai haɗa ku, don kai kana masallaci, shi kuma yana wani wuri daban ba masallaci. To da haka wannan ba a kiransa jam'i kenan. Ba a cewa ka halarci sallar jam'i sai ya zanto wuri da zamani ya haɗa ku tsakaninka da wanda kai sallah bayansa. Ina ba ku wannan dan ya zanto ka'ida ku gane sosai da sosai, dan wannan zai taimaka mutum ya gane. Wannan sai ya saka gane ashe da dama daga cikin mutanen da suke bin jam'i za ka samu jam'in su bai ba. Kamar misali, idan mace ta bi daga cikin ɗakin ta tana bin masallaci don suna makautaka da masallaci. Kamar misali, idan mutum ya bi masallaci daga ƙofar gidansa ko daga ƙofar shagonsa, ba sahun mutane ne ya kai wajen ba, a shi ne su tana kaiwa sai mutum da darduma sai shin faɗa yake. Irin yadda ake haka za ka yi ta ganin masallatai daban-daban. Wani ma daga cikin shagonsa, wani daga rumfar kasuwa sai ke bin masallaci tun da speaker tana kawo masa. Da ka'ida waɗannan duk ba su da sallah. Ina fata kun fahimta da kyau. Saura da mai waɗanda suka yi a da kafin su sani, to wannan ba a cewa sai sun maimaita sallarsu. Ana fatan Ubangiji ta Allah ya yafe musu saboda rashin sani. Amma duk wanda bayan ya je ci gaba da yi, to tabbas bai da sallah, ko shakka babu cewa bai da sallah. Dan shi ba sallah shi kadai ba, ba kuma jam'i ba. Ba jam'i ba tunda zamani bai hada su ba. A'a, ko ka ce wuri ya zamani ya hada su amma wuri bai hada su ba. Da haka ba jam'i ba, shi ko ba shi kadai ba. Da haka sallar ta zama wata manzila bainal manzilatayn kenan. Ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske.
Malam, za a iya faɗaɗa gurin?
Kamar ya faɗaɗa shi?
Cewar wani suna cikin ƙuryar masallaci amma ciki bai cika gaba ɗaya ba, amma a cikin farfajiya kuma ga wasu sun zo suna.
Wannan duk yana daga cikin laifi. Idan aka ce ga wuri cikin ƙwariyar masallaci bai cika ba, wani kawai ya tsaya daga waje ya shimfiɗa bayan ga wannan wurin ya gani, ƙa'ida shi ma baya da sallah, sai ya je ya cike wannan wurin. Kun fahimta da kyau? Kaddara kana cikin masallaci, sahun gaba gashi nan da sauran wuri bai cika ba, sai ka faro sahu na biyu kai kadai ka tsaya har aka kare sallah, ba wanda ya zo ya haɗu da kai, baka da sallah, sai ka cike wannan wurin na gaba. Atimmu saffal awwal fal awwal, haka manzo Allah ce ku cika sahun farko sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. To amma yawanci mutane sai ga sun zo masallaci amma suna sun bige da bin inuwa, makon su je su samu sahu a rana ne sai su tsaya gindin bishiya can nesa, tunda sahu bai cika ba a gaban su, ga wurare nan gudu. Ya kamata mu kiyaye.
Kar muka zawo ingancin hadisin nan da jawo mutum daga sahun gaba ya zo sahun.
Wannan da'ifi ne, cewa idan ka samu sahu ya cika a gaba kai kuma ka kada baya ka jawo wani ku haɗu, wannan hadisin da'ifi ne, baya da asali. Wannan kuma yake cewa mai hukuncin yawan zargi? Shi zargi iri biyu ne, in ma zargin da akwai alamu da suka ja kai zargin, wannan kaga shi wanda ya aikata waɗannan alamomin da ke jawo zargi shi ne ya jawo.
Ma zargi wanda yake ba tushe, babu wata alama sauransu. Mutumin da duk yake zama da 'yan barasa suna shan giya, shi kuma yana zaune tare da su a daidai lokacin da suke shan giya. Kaga idan aka yi masa zargin yana shan giya, ba shi ya saya ba? Shi ya saya. Haka duk mutumin da ya je zauna wajen 'yan caca, ana caca shi yana kallo, aka yi masa zargin yana caca, shi ya ba da ƙofar a yi zargin. Mai irin wannan zargin cewa wani ina zargin sa da caca, ko wani ina zargin sa da shan giya, ko wani na gan shi da matar banza, ba ta nan yayi zina ba, amma ina zargin cewa kila yana yin zina saboda na gan shi da matar banza, ko ina yawan ganin shi gidan matan da suke na banza marasa aure. To kaga duk wannan zargin mutum shi ya jawo wa kansa. Mai wannan zargin bai yi zargi na sabo ba, an gane ku? Sai dai ya bayyana ƙarara da ya ce ya ga wani yana zina, in ba shi guda huɗu wani ya ba za ka iya bayarwa. Amma dai zargin wannan ba ka yi sabo cikin irin wannan zargin ba. Wannan zargi na farko kenan. Zargi na biyu shine wanda za ka yi shi ba bisa asalin tushe ba, har kawai mutum ya jan gwada wanda kai na daga birkin da ke wani titi gaba ce ta sabon gari ne, ce a to ta gidan giya ba za a je birkin daga fage ba za a iya bi ta sabon gari ba. To amma sai ka ce wai tun da ya biyo ta can wurin wai ga abin da yi, kaga nan wurin baka da wata alama a gaskiya, baka da wani dalili. To irin wannan zargin shine wanda mai shi ke samun sako. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye, kar ka yi zargi sai in kana da ƙwararan alamomi. To kuma in ka samu alamomin ƙwarara, kar ka bayar da hukuncin ya zama tabbatacce sai in kana da tabbas. Abin da ke mafi kyau a irin wannan yanayi, sai ka samu dan uwanka musulmi kai da shi a daidai lokacin da zai iya jin ka, sai ka ce masa gaskiya wane akwai abubuwa da na ga ba su dace ba lokaci kaza, na gan kauri kaza, ko mutane suna, kuma ka iya ma mutane suna ganin kauri kaza. In ka ce mutane, kai ma ba mutum ba ne ba, kuma kila ka san mutane sa iya yin zargi. Kaga duk wannan dabara ce ta magana. Cikin mutanen nan kana nufin kai, saboda idan ka fito ka ce masa kai ƙararren kila ku yi rigima, ko kuma ya yi gatsarsa da girman kai ya ki karɓa. Mutane suna ganin kamar ana ganin kauri kaza bai dace ba, kuma a iya yin zargi kila ya jawo wa mutum ce ce ku ce. Da haka ne sai nake ganin bai dace ba wajen wannan kaza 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 kaza. Yanzu haka ne ko ya tabbata kana yin kaza? Sai a wallahi ba na yi, kawai dai wanda dai aboki na ne, kuma ka san an saba, an yi makaranta tare, an yi wane ne. Ka sa kuma da irin wannan karar ta banza, kun yi makaranta tare, za ku shiga jahannama tare ne, kuma ta makaranta tare ne, sai ka ita wani shi kadai sai ya jaka me sai ya jaka ci. To amma sai a yi ta kara tun da dai abokanai ne, an taso tare, classmate ne, an yi secondary tare, an yi jami'a tare, an je ina ne tare, sai ka yi ta kara, wannan ba ta da amfani. Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum ta yakhudu fi hadithin ghayri.
Hatta
In ka ga mutane suna kutsa kai cikin sabon Ubangiji, kawar da kai, ƙyale su, kar ka zauna tare da su har sai sun bar wannan sun koma ayyukan da'a. Amma me yana ka je ka zauna wurin yan karta, ai magana ai bana karta, amma kallo kake, ina amfanin kallo din? Ko wajen yan lokaci kallo kake, ko wajen masu shan giya kace ai wani abokina ne kawai dai ina zauna a wajen ne dan wurin hirar mu ne, an riga an saba. Wannan duk bai dace musulmi ya samu kansa cikin wannan halin ba. Kai musulmi ba kai kake sarrafa kanka yadda kake so ba. Ayoyin Alkur'ani da hadisi ne suke sarrafa ka yadda suke so, ba kai da zaka sarrafa kanka yadda kake so ba. Inda muke kuskure, bai ma kanmu yanci sama da kima. Yanci ko ma duk wanda yake cewa yanci, yancin kaza, yancin tunani, yancin magana, yancin faɗin abin da yake so, a musulunci duk babu wannan. Kai sunan ka bawa. Manzon Allah ya fi ka sunan sawa bawa. Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Kai ba za ka zama bawa ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda. Kai kuma turidu an tanfalit, so kake ka fita daga kowane irin kai. Ka ja ce yancin tunani, ma'ana duk abin da kaga dama ka yi tunani ko da kafirci. Yancin faɗin albarkacin baki, ma'ana duk abin da ka gama ka faɗa ko da shirka ne ko da ridda ne. Yancin addini, ma'ana kai kowane irin addini ko da kafirci. Yancin kaza, ai kalmar yanci ɗin nan ba ƙaramin sharri ba take jawo wa mutane, ba ƙaramin sharri take kawo, kuma a yi ta istikhdamunta A yi ta faɗinta ta inda bai dace ba. Musamman kuma babu mutane da suke an raina musu hankali irin mutane na ƙasashe masu tasowa, 'yan Afirka da 'yan Asiya, wanda mu komai ba mu da namu sai mun zama babgawat, wato aku kuturu. Kasan duk surutun aku ba yadda nashi fada ake maimaita, amma shi baya iya kirkiro sabon zance. Abinda ubangidansa ya koya masa shine yake da basirar ya maimaita, amma baya da basirar sabon zance. To galibi haka muke, mu ba mu da basirar wai wani abu namu na kanmu da abin da turawan yammacin duniya suka faɗa mu ma sai mu zo mu maimaita. Yancin ɗan adam, kare yancin ɗan adam. Kaji mutum ya fito a talabijin ma yana rediyo yana kare yancin ɗan adam. Ai cewa za a yi shari'a, to ya za a yi da arna? To mu ya muke lokacin da ake arnancin? Kai kawai zancen banza ne. Su yan adam ne za a kare musu mutunci, suna su 30 cikin 100, 30 cikin 100, mu 70 ko mu ba za a kare namu ba. To ina da aure yancin ɗan adam ɗin kenan? Cewa kuka yi fa ɗan adam, ba ku cewa Bahaushe ko musulmi ko kirista, ɗan adam kuka ce. To dan mai shi ɗan adam ɗin kuka zaɓo wani shi za ku kare addini? Ai yanzu in aka ce za a yi shari'ar musulunci, arna ba za su yadda ba, za su yi rigima. Ah, mu kuma aka yi arnanci ba mu yi rigima ba. Kaga ai duk wannan wani zance ne wanda waɗansu mutane da ba su fahimci addini ba suke yin sa. Kanka ka san addini, ka san mutunci, ba za ka yi irin wannan maganar ba. Sai ai yancin dan adam, kar a toye musu haƙƙin su, kar a yi musu kaza, kar a yi musu kaza. Kuma irin wannan bayanin zai je jawabi, zai je jawabi wajen Allah ta'ala. Amma kalma ce mai haɗarin gaske. Mai hukuncin yawan zato? Da zato da zargi din kusan duk ma'anar su za iya zama ɗaya. Dan shi galibi zargi din yana haihuwa ne daga zato. Bayanin da muka yi a can shi zaka gina akan nan gurin. Wannan ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, wai an ce ana faɗin bala wa nahnu ala zalika min shahidin, to a sirrance ne ko a bayyane? Farko ce tabbata ba, da haka ba za ka faɗa ba ko a sirrance ko a bayyane, dan hadisin sa da'ifi ne.
Mana a waje nawa ake faɗa shi?
Eh,
A waje nawa ake faɗa?
ake faɗin bala wa nahnu ala zalika, suna faɗin a alaysa Allahu bi ahkamil hakimin ƙarshen suratu Tin wa Zaitun, wannan da'ifi. Amma akwai na ƙarshen suratul Qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama, da ƙarshe alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta.
Subhanaka fabala.
Wannan akwai subhanaka fabala, subhanaka fabala, wannan ya tabbata cikin hadisi ana faɗarsa. Amma wancan bala wa nahnu ala zalika min shahidin bai tabbata ba.
Malam na sabbi.
Wannan ne sabbi kuma?
Sabbi isma rabbika subhana rabbiyal a'la
Eh, to wannan ya tabbata cikin hadisin Bukhari. Ya halatta mutum ya shiga da abokinsa cikin gidansa. Ai ina da kila ka rubuto ne tun kafin makaranta hadisin Abu Darda da Salman ko? Kasance matar tana cikin shiga ta kamala. Kuma yana daga cikin gidanka. Kar ka zanto kowane mutum zai iya zuwa ya shiga duk inda ya ga dama cikin gidanka. Ya kamata kowa yana da iyakacin layi da daga jan layi da zai tsaya. Daga nan gurin ne iyakacin huruminsa saboda rayuwa ta yau da gobe, ko ba haka ba? Sannan idan mutum kuma zai shiga wurinka da falon ka zauna kai da iyalinka ko kuma matarka ta zo ta gaida shi, wannan ba laifi ba ne in tana cikin shiga ta kamala, shiga ta mutunci. Ko ba ta aka zo ta hira a wajen ba, ta zo ta gaisa dan mintuna cikin data. In za a ci abinci ko ku ne za ku ci abinci, amma ita ba za ta ci abinci tare da ku ba. Saboda da can kar mutum ya kafa hujja da da can. Da can annabi suna cin abinci da matansa da duk wanda ya zo cikin sahabbai. A wata rana aka zo ana cin abinci da Umar ɗan Khattab da annabi da ɗaya daga cikin matan annabi. Sai hannun Umar ɗan Khattab ya taɓa hannun matar ba tare da niyya ba. Ya ji takaici ƙwarai da gaske, ce wallahi da ina da iko da sai an daina shigowa gidan annabi, ballantana ma ta abinci da matansa. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayr nazirina ina Walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wa la mustanisina li hadith. Inna dhalikum kana yudhi an-nabiyya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Mahallin shahid min wara'i hijab, daga nan aka sanya hijabi. Shi hijabi wannan tufafin ba shine hijabi ba, amma an saba ana faɗa shine mu muke faɗa. Amma hijabi ita ce katanga ko labule, suna tsare cikin gida ko kuma kuna waje. Ku tambaye su daga waje kar ku shiga. Fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Kuma kana lakum an tuzu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana 'inda Allahi 'azima. In tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alim. Da wannan ayoyi guda biyu da suke tare da juna, wato da kuma ayar da ta biyo la junaha alaihin da fiya ba inda duk suna haɗe da juna sun sauka lokaci guda. Ta haka kaga wannan a da kenan suka riƙa cin har abinci tare da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga baya wannan an raba wannan. Ta haka ba za ka kira wani ku zauna kai da shi kuna cin abinci da kai da shi da matarka ba. Akwai mutanen da rashin kishin ya yi musu yawa, ya kamata mu faɗakar da su hadisin manzon Allah. Manzon Allah cewa dayus ba zai shiga aljanna ba. Ad-dayus kuma shine wanda baya kishin matarsa, baya kishin duk wanda ya kamata ya kishi. Shi mai kishi ba matarsa ba, kishi yake da duk wanda ya kamata a yi kishin ta. Yadda baya son a ga matarsa, a ga wani abu da zai bayyana na sha'awa a cikin ta wani ya gani ba shi ba, to haka baya son a ga haka game da yarsa, baya son a ga haka game da ƙanwarsa, yarsa, mahaifiyarsa, jikarsa. Zai tsaya tsayin da katu zai hana. Yarsa matuƙar da sauran shekarun da namiji zai sha'awarta ta fita unguwa cikin halin da bai dace ba sai ya mata magana, ba zai taɓa kyalewa ba. Ballantana ƙanwarsa, ballantana ƴarsa ta cikinsa. Amma yiwu bai damu ba, yana zaune a gida sai a zo a yi sallama, ya leko a ce waya ce wacce nake aka wani katon zuciya wacce ke nema ƴarka kenan, sai ka je kana kiran ki. Wani ma haka irin gidaje na waje wai idan an zauna an yi hira, idan uban ya gaji hira ya dawo, wannan yana zaune da ita a gindin bishiya, sai zai kira ta, ke idan ki shigo ki rufe gidan, shi ya je ya kwanta. Ma'ana duk lokacin da ke ga dama ki shigo daga nan har ai kiran a salatu, idan ki shigo ki rufe gidan, laifi ne ki bar gidan a buɗe, ki dai rufe. Bai ma san me yake ba kenan, mutum ba ya kishin yarsa kenan. Shi dai in za a yi zance na fi sabilillah ka zo ka kunna musu fitilar su zauna a gindin fitila. Da ko wata kanwata ko wani kaninta wanda yake mai wayo irin masu wayan nan na tsiya, ka ajiye su tare a wajen, a yi ta zance a nan gurin da wani muharram ya tsakiya. Amma zuwa shi gindin bishiya ko wani ɗan rami ko wani sitirun shi na jiya ko ya kuma shi nan ka kuma kaza ko cikin mota, wannan bai dace ba ko alama. Irin wannan ne barna da fasadi ke faruwa wanda ba za a ji daɗinsa ba daga baya. Allah ya tsare mu. Tambaya ta ƙarshe da zan iya ansawa, wannan ke da Allah ba faɗa musu mataki da malamai za su ɗauka a kan wannan malamin. Ya faɗi wani malami da wanda ya ce yana taɓargaza a talabijin da rediyo, yana ba da falala da maganan duba da maganan aljanu da maganar wane ne wane ne da sauran. Wannan babu yadda ka iya da irin wannan in ba shari'a musulunci a kai ba. In za a yi shari'a musulunci ne to kaga dole sai shari'a ta ɗauki doka a kansa, domin yana daga cikin sinadari na shari'ar musulunci da aka zo duk mai yaɗa barna a hana shi yaɗawa. Irin yadda za a hana tallar taba, tallar giya a gidajen talabijin, tallar dukkan wani abin da baya da amfani, to haka za a hana yaɗa barna irin wadda take ta shirka ko ta bid'a. Haka wannan da sauran lokaci ƙwarai da gaske. Domin sayan gidan talabijin yake faɗi da abin da yake so, ko akwai muridansa da za su sai talabijin don ya faɗi da abin da ya ga dama. To mutumin da yake cewa ko kiɗa ka ɗauka a matsayin addini shi kenan ya halatta ka yi ta fara ka daina. In dai ka fara baka daina ba har ka mutu, to wannan ya zama addini kenan, matuƙar dan Allah kai zaka samu lada. Ko ka ɗauki rawa Ne shine addini, laifin shine ka daina. In ka ci gaba da yi baka daina ba har ka mutu, to wannan kayi daidai. Aka ce me illa ta ga arduwanillah. Rahabaniya da Kirista suka kirkiro ba a wajen ta musu ba, sun kirkiro don neman yardan Allah. Sai ce to wannan kirkiro wanda suka yi don neman yardan Allah ba shine abin zargin ba. Zargin da aka yi musu da Allah ce fa mara auha haka ri'ayatiha, sai da suka kirkiro abin ba su kiyaye shi ba. Da sun kiyaye da babu zargi. Ka ji dan Allah ka bar gaza irin wannan, ka ce haka Allah yake nufi da alƙur'anin sa, ai ka buɗe bar kowace irin barna. Ma'ana a bisa ga wannan duk abin da ka kirkiro, abin da duk ka kirkiro ka ci gaba da yi, in dai ka yi dan Allah ya baka lada ne, barna ce amma kai ka sa ran lada, shi a wurinsa za ka samu. Illar shi ne ka daina. To mutum ya faɗi wannan a rediyo, ya faɗi wannan a talabijin, kuma duk ana ganin sa. Kuma wato ba mai ban takaici da ban haushi wani lokaci irin al'amarinmu na ƙasar Hausa, kara ta yi yawa. Ka san mutum fa mutumin banza ne ba, amma sai ka dai masa kara. Sun mutumin banza ne, kowa zai masa kara. Yanzu duk wani malami a Kano, ko wanda yake ɗarika, ko wanda yake izala, ko wanda yake koma wace ƙungiya mutum yake yi, ya san dai wannan ƙarya ce. Amma ba wanda zai iya shiga rediyo ko wajen darasi ya mayar masa da ansa sai yan kaɗan daga cikin malamai. Ba wanda zai masa, saboda ana yi wa juna kara. Yan ga wani za ce aka ramaka Allah kaza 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 kaza, a gaisa a yi kaza ka aka kaza, ana ta ƙoƙari, Allah saka da alheri. Wallahi haka mutanen mutum wata kara da wani munafunci da menene, wannan kuma shi zai kai mutum wuta wallahi gobe kiyama. Kusan mutum na barna.
Muna ƙalubalantar malaman can.
Kuma ya rena malaman ƙwarai da gaske, saboda ya lura da dama daga cikin malamai waɗansu ba sa bincike ko ba sa karatu. Sai kalubalanci mutane da kawo littattafai a ajiye, a yi ta nuno su a kyamara, duk bayan minti 5 su sa ido su nuno a CCTV, su nuno ga littattafai. Sai ya ɗauko littafi ce cikin littafin mako kaza, sai ya fara karantowa, sai ya kaiwa da wuri. To abin da yake tadlisi yake, idan aka kawo jumla haka a bayan ta akwai istisna'i, kafin ya kan istisna'i sai ya kawo daidai jumla, sai ya ƙyale istisna'i, tunda istisna'i zai rushe abin da shi yake so. To sai a tafi haka, sai ɗauko da ba sai a sake haka, haka za a yi dai. To dai irin waɗannan dai wallahi babu abin da mutum zai iya yi, tunda gwamnati ta ba da dama a shiga talabijin, in dai mutum ya sai fili ya faɗa abin da yake so, to kaga sayan fili yayi, babu yadda ka iya, zai je ya faɗi tabbar gazarsa da yake so ya faɗa. Abin da za a samu shine duk malamin da yake da ikon shi kuma ya faɗa a gidan rediyo ko talabijin, shi kuma sai ya faɗi kishiyarsa. Kuma dai ba abin da zai warwa da mutane kai sama da karantarwa, shi yasa karantarwa take da muhimmanci. Kuma alhamdulillah dai mu dai a nan Kano ba mu da ƙauran karantarwa, malaman suna iyakacin ƙoƙarin su. Sai dai abin in ba a talabijin rediyo ba, to sai ga tasirinsa ga waɗanda suka je masallacin ne ko waɗanda suke ƙoƙarin su sai kaset kaɗai. Ni ne wanda suke wannan taɓargazar da shi da wani ɗan siyasa mai tafsiri da azumi. Yana wa Allah da manzansa ƙarya yadda yake so. Wallahi tallahi ko shakka ba na yi cewa duk aya 5 da zai fassara huɗu ba daidai take ba. Zan iya rantsuwa akan wannan kafara ba za ta kama ba. Na tabbatar Allah da manzansa ake wa ƙarya, amma kuma da sunan tafsiri. Haka za a ɗauka a je a sa a talabijin, har Bauchi zai je a biya gidan talabijin a sa, a je Maiduguri a biya gidan talabijin a sa, a je Jos a biya gidan talabijin a sa. Mutum ya rinka yaɗa barna, ya saiwa kansa wata jahannama da kansa da kuɗinsa. Da kuɗinsa mutum ya saiwa kansa jahannama, don duk wanda ya Allah da manzansa ƙarya ya yaɗa ta kuma cikin jama'a. Aka ɗauka so adadin wanda suka yarda da ƙaryar nan, so adadin wanda ya halakar fa kenan. Yadda in shirya ya kira mutane suka shirya, so adadin wanda suka shirya zai samu lada. To haka man da'a ila dalala kana alaihi min al-wuzri mislu awzar man tabi'ahu la yanqusu zalika min awzarihi shay. Haka manzo Allah ya faɗa. To amma abin da mutane suke so a garin nan, wanda sun yi da komai su sarayar don su same shi, Shine ya zan yi in shahara, ya zan yi in samu kuɗi, ya zan yi in samu girma. Ita ce matsala wadda ta kai ta kawo yawanci a wurin mutane. Akan yayi kuɗin nan, akan ya shahara ɗin nan, akan ya samu shugabanci ko girman nan, komai zai iya tsararwa, ko addinin ne